وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 20 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 12 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 183.
Da huɗu.
A da huɗu?
Da huɗu.
Yawa, to kai ya kake ya ka ba da ba daidai. Kai kace da uku. 184 a cikin wannan littafi, kuma muna cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal, hadisin da ake kiran shi hadisin iqtisam al-mala'i al-a'la. Mun fara karatu cikin wannan hadisi. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu shi ya ba da labarin cewa abta'a anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi salati al-fajr. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mana jinkirin sallar asuba hatta kadat an tudrikana ash-shams, har saura kirs rana ta riske mu. Thumma kharaja fa salla bina, sannan ya fito ya mana sallah, fa khaffafa fi salatihi, ya sassauta sallarsa. Thumma sarafa, sannan ya juya, fa aqbala alaina biwajhihi, ya fuskanto mu da fuskarsa. Fa qala, ya ce ala makanikum, ku tsaya a inda kuke, ukhbirkum ma abta'ani ankum, zan ba ku labarin abin da ya jinkirtar da ni daga gare ku a yau. Inni sallaitu fi lailati hadhihi ma sha Allah, na sallaci abin da Allah ya nufa a cikin wannan dare nawa. Thumma malakatni aini fanimtu, sai bacci, wato idanuna rinjaye ni sai na yi bacci. Fara'aitu rabbi tabaraka wa ta'ala, sai na yi mafarkin ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Fa alhamani an qultu, sai ya kinsa min in ce Allahumma inni as'aluka at-tayyibat, ya Allah ina roƙonka daɗaɗan abubuwa na halal, wa fi'l alkhairati, da ayyukan da aikata ayyuka da aikin alkhairi, wa tarkal munkarati, da barin munanan ayyuka, wa hubbal masakini, da san talakawa, wa an tatuba alayya, kuma ka karɓi tubana, wa taghfira li wa tarhamani, ka yi min gafara kuma ka ji kaina. Wa idza aradta fi khalqika fitnatan, idan ka nufi wata fitina ko faruwar wata fitina a cikin halittarka, fanajjini ilayka minha, ka tsirar da ni zuwa gare ka daga wannan fitinar, ghaira maftunin, ba ina abin fitinuwa ba. Allahumma wa as'aluka hubbaka, ya Allah ina roƙonka sanka, wa hubba man yuhibbuka, da san wanda yake sanka, wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika, da san aikin da zai kusantar da ni zuwa ga sanka. ثم أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، سنة النبي صلى الله عليه وسلم يفسكنتم، فقال يتي تعلموهن، كوي waɗannan addu'o'i, wadrusuhunna, ku yi darasinsu, ku yi nazarinsu, fa innahunna haqqun, domin dukkaninsu gaskiya ne. Wannan hadisi Tirmidhi ma ya fitar da shi, wa Tabarani da Tabarani, wa Ibn Khuzaima da Ibn Khuzaima, wa ghayruhum, da wasunsu, bi alfazin ukhar, da wasu lafuzzan daban. Wani hadisi mun fara sharhin sa kamar da muka ambata, kuma mun tsaya akan gabar wa hubbal masaki, da san miskinai. A san miskinai yana cikin fi'il alkhairat. A farko ya roki Allah subhanahu wataala da ainihin ya bashi, ya roƙe shi at-tayyibat wa fi'il alkhairat, da aikata alkhairai. To hubbal masakin ma yana daga cikin aikin alkhairi.
Domin abinda mai son talakawa zai yi shine ya taimaka musu, ya amfanar da su, ya yi abinda zai yaye musu damuwarsu, taimakawa mai buƙatar taimako. Wannan kuma aiki ne da Allah yake son shi, saboda haka aiki ne na alkhairi. To kaga ya shiga ƙarƙashin aikin alkhairi, domin shi hubbal masakin wani dafi ne, wani abu ne da zai tunkuɗa mutum zuwa ga aikata alkhairi, zuwa ga yin aikin da Allah subhanahu wataala zai yi, Ubangiji ya karɓi ayyukansa. Saboda haka yana shiga ƙarƙashin gabar farko, fi'il alkhairat. To amma an ware shi da ambato domin a ƙara nuna muhimmancinsa, kamar yadda aka ware san Allah da san wanda yake san Allah da san aikin da zai kusantar da mutum zuwa ga san Allah, aka ware shi da ambato duk da cewa yana ƙarƙashin fi'il alkhairat. Amma aka ambace shi, wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. Wanda duk sun shiga ƙarƙashin fi'il alkhairat, amma duk da wannan an ambace su ba don wani abu ba, don a ƙara tabbatar da muhimmancinsu. Sannan makasudi a sani cewa shi hubbul masaki yana ƙarƙashin hubbul lahi azza wa jal, san Allah subhanahu wata'ala, domin san Allah shine tushe, shine asali. A ƙarƙashinsa za a so dukkan wani abin da Allah yake so, sawa'un mutane ne ko ayyuka ne ko wurare ne. Za a so Allah, a dalilin san Allah ake san annabawan Allah, ake san manzannin Allah, ake san salihai. A dalilin haka ake san ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah yake so. A dalilin san Allah ake san maganganu na ƙwarai waɗanda Allah yake so. Saboda ka san Allah ɗin shine tushe, ƙarƙashinsa kuma a dukkan wani abu da Allah yake so zai shigo. Saboda haka san Allah shine farko. Shi yasa a hadisin Anas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Sai ya fara da an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Sai ce wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Kaga sai ka fara da san Allah, san manzon Allah, saboda san Allah shine tushe. Ƙarƙashin sa san manzon Allah yake, ƙarƙashin sa san wanda abin nan san mutumin ƙwarai yake, ko ka so mutum dan Allah. Sannan kuma ka ƙi dukkan wani abin da ya kishiyanci san Allah. Duk abin da Allah baya so to yana daga cikin san Allah ka so wannan. To san miskinai yana daga cikin wato san Allah subhanahu wata'ala, domin babu abin da zai sa ka so wanda yake miskini ne, talaka ne fitik, ba shi da abin da zai baka, ba shi abin da za ka mora tare da shi. Ashe kaga in ka nuna ƙaunarka gare shi, wannan yana nuna dan Allah kai, ba wata amfanuwa kake nema a wajensa ba. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wannan yana daga cikin alhubbu fillah. Hubbu fillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da awsaqu ural iman, mafi ƙarfin wato igiyar imani, so dan Allah subhanahu wata'ala. Ya sifanta san Allah subhanahu wata'ala da abin da yake sa ka samu halawa, ka samu gardin imani, ka ji daɗin sa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam afdalul iman, ya ce alhubbu fillah. Mafi afdalul iman ko afdalul a'mal, mafi falalar imani ko mafi falalar ayyuka, wanda yake cikin wani lafazi Annabi ya ce so dan Allah. Don haka da so dan Allah ne ake samun wato matsayi da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, ta hanyar zama da mutum ko zama da mutane dan Allah, ba don wani abu na duniya da kake hararowa ba ko kake fatan ka samu daga wajensu. A'a, kana zaune da su, kana son su ne dan Allah. To da wannan ne ake samun alwalaya, wato ake samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala, domin ka so bayinsa na ƙwarai. Ibn Abbas yana cewa la tunalu wala bihi ay bil hubbi fillah tunalu alwalayatu inda Allah.
Da so dan Allah ake samun wato kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa bihi ta'amul iman. Shi ake samun ɗanɗanon imani. Shi yasa ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Zar, yake cewa ausani khalili bi sab'in. Ce badadayi na ko wato masoyina na ƙarshe shine manzo sallallahu alaihi wasallama ya mun wasici da abu bakwai. Daga ciki Abu Zar sai ambaci hubbul masakin, hubbul masakin wa dunuwu minhu, wa an uhibba al masakin wa adnuwa minhu. Annabi ce kuma ka so talakawa, sannan kuma ka riƙa wato neman kusanci zuwa gare su. Saboda wannan yana daga cikin abin da zai sa ka samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa za mu ga magabata na ƙwarai suna wasici da son Allah subhanahu da son masaki, wato talakawa waɗanda ba su da komai, ba su da abin da za su baka. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, ɗaya daga cikin malamanmu na hadisi manya, ya rubuta ma wani daga cikin ‘yan uwansa, yake ce masa: alaika bil fuqara'i wal masakin wad dunuwi minhum. Ina maka wasiya ka kula da mabukata talakawa kuma ka riƙa kusanta su. Yace fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yas'alu rabbahu hubbal masakin. Saboda shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama yana roƙon ubangijinsa Allah ya kinsa masa san talakawa, domin wanda zai so talaka, taimakon da zai masa taimako ne na Allah subhanahu wataala, ƙauna da zai nuna masa ƙauna ce ta dan Allah subhanahu wataala. Saboda haka kaga san talaka zai haifar da ikhlasi a zuciyar wanda yake son shi. Ikhlasi kuma shine asasul amal. Ba wani aiki da Allah yake karɓa sai da ikhlasi. To idan mutum ya samu ikhlasi ta wannan hanya, to ya samu ginshiki wanda ayyukansa za su gina a kai, na taimako, na agazawa, na jin tausayi, za su ginu akan wannan soyayyar da ya gina ta akan wato dan Allah subhanahu wataala. Kaga wannan yana daga cikin abin da mutum zai amfana da shi. Allah subhanahu wataala ya nuna mana haka, yake cewa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Allah ce wa yut'imuna at'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, a bisa sansa, wato duk da suna son shi sai su ciyar da shi, miskinan da miskini, wa yatiman da maraya, wa asira da ribataccen yaƙi. Ce inna ma nut'imukum liwajhi llahi, suna cewa mu kawai muna ciyar da ku ne dan Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba wani sakamako muke nema a wajen ku ba, wala shukuran, ba godiya muke jira daga wajen ku ba. To kaga wannan shine abin da aka yi dan Allah, taimakawa wanda yake cikin buƙata a taimake shi dan Allah. Duba yadda Allah subhanahu wataala ya nuna wa manzo sallallahu alaihi wa sallama wato muhimmancin talaka wanda ba ya da shi amma yana son Allah da manzansa, yana son addinin Allah. To Allah ya nuna cewa a so shi, a zauna da shi, a ba shi kulawa. Duba hadisin da Ibn Majah da waninsa suka rawaito lokacin da Al-Aqra ibn Habis da Uyayna ibn Hisn da wasu daga cikin manya-manyan shugabannin Larabawa suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da suka same shi tare da wasu daga cikin talakawan sahabbai, irin su Ammar ibn Yasir, irin su Khabbab ibn al-Arat, irin su Abdullah ibn Mas'ud, a same su irin su Bilal, same su tare da Annabi ya zauna da su. Kawai sai suka rena su, kawai sun ga irin kayan jikinsu, irin suturarsu. Sai suka koma suka ja Annabi sallallahu alaihi wasallam gefe ɗaya. Manya ne daga cikin manyan Larabawa.
Wato ribatar su waɗannan mutane su karɓi musulunci a lokacin su yarda da shi ba ƙaramin wato ba ƙaramin ci gaba musulunci zai samu ba, saboda suna da faɗa a ji a cikin al'ummarsu. Haka manya ne, samun su a cikin musulunci a lokacin ba ƙaramin ƙarfi musulunci zai ƙara ba. Sai suka zo sai suka ja annabi gefe, suka ce muna son mu riƙa zama tare da kai, muna kuma sauraron wa'azinka, amma gaskiya sai dai ka ware mana majalisun, ba za mu iya zama da talakawan nan ba, saboda in muka yadda muka zauna ga ka ga mu ga su, to za su rena mu, za su riƙa mana rashin kunya. Sannan kuma idan Larabawa suka zo suka ganka tare da mu da su, sai su ma sai su rena mu. Saboda za mu ji kunyar a zo a gan mu tare da su a zaune guri guda. Saboda ka sama mana wani majalisi, ko idan kuna tare muka zo ka sallame su, su tashi sannan mu zauna, in mun tafi su dawo. To a lokacin annabi yana kwaɗayin ya ja su, kuma ya san su Khabbab su Ibn Mas'ud ba za su ji komai ba in sun fahimci manufarsa. To dan saboda zakewa sai suka ce wai a kawo takarda ma a rubuta alkawari akan haka, ba za a haɗa su majalisi ɗaya ba, dan kada sai sun musulunta kuma a dawo a ce za a cakuɗi wuri guda. To ruwaya tana cewa annabi har ya aika Ali ya ce je ɗauko takarda a ba su alkawarin, a rubuta musu a rubuce. Sai Allah ya saukar da wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wala min hisabika alayhim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Allah ce kada ka kuskura ka kori waɗannan da suke bautar Ubangiji safe da yamma, suna nufin yardarsa kawai, ba wai suna yi don wani abu ba ne. Yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay, babu wani abu na haƙƙin su a kanka, kai ma babu wani abu na haƙƙin su a kanka. Fatadrudahum, balle ka kore su, wa takuna min adh-dhalimin, ka zama cikin azzalimai. Me yake dalili da zai saka kore su? Kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamu bish-shakirin. Yace wa kadhalika fatanna, da kamar haka ne muka fitini sashin su da sashi, dan su tafi suna cewa haula imanna Allahu alaihim min bainina, waɗannan su ne Allah ya wa baiwa a cikin mu. Wato in abun wato ɗaukaka ce da daraja ce, ya za a yi su su za mu samu, ya kamata mu riga su. Allah ya ce alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin, ashe Allah ba ya fi sanin masu gode masa ba, ya fi ku sanin su. To sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar masa da cewa in ya zauna kada ma ya tashi ya bar su, ya bari su su tashi su bashi. Da farko yana tashi ya bar su, wasu abubuwa suka zo daga baya da Allah subhanahu wataala ya saukar masa fasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu. Allah ce ka haƙurƙurtar da kanka tare da waɗannan da suke bautar Allah safe da yamma, kuma suke yi ba komai suke yi sai dan Allah. Kada ka ƙetare ganin ka ya ƙetare su, wala ta'du aynaka anhu turidu zinatal hayatid dunya, kana nufin wani ƙyalƙyalin duniya. Wala tuti' man aghfalna qalbahu, kada ka bi ra'ayin waɗancan da muka rabkanar da zuciyarsu an zikirina gabarin ambatanmu, wattaba'a hawa, ya bi son zuciyarsa, wa kana amruhu furuta, al'amarin su ya zama a sakwarkwace a lalace. Allah ya nuna kai ya saurari maganar waɗancan, ya tsaya tare da waɗannan talakawan. To kaga idan har haka Allah subhanahu wataala ya wa annabi tarbiya da ya janyo talakawan nan jikinsa, to kaga kuwa ya roƙe shi ya ƙara masa san su. Shi yasa a nan cikin addu'ar da yayi ya ce wa hubbal masakin, da san bayan Allah na ƙwarai. Qurayshawa sun gwada wannan a Makka su ma, cewa a kore Ammar da Miqdad da Bilal da sauran sannan su musulunta, kamar da ke cikin Sahih Muslim. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya kuskure yayi haka. Ja'far ibn Abi Talib yana daga cikin waɗanda Mutanen wato ahlul baiti, Allah ya sanya masa son talakawa. Yakan so koyaushe je majalisar talakawa ya zauna, yi hira, sannan ya ci abinci tare da su, wato ya kawo abinci su ci. Wani lokaci yakan kawo musu wato jakar zuma har su shanye, su kyakketa jakar, kowa ya talasa, su tanɗe ta, sannan su tashi. A cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a san labarin Zainab bint Khuzaima, wanda aka yi mata laƙabi da Ummul Masakin.
Ummul masakin, Allah Allah.
Saboda yawan yadda take yawaita kyautatawa miskinai. Ta rasu a lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ce bata zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan auren ta sai wata 3, wasu su ce wata 8 ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ta rasu. Haka nan Dirar ibn Murra, lokacin da yake wasaftawa Muawiya radiyallahu ta'ala anhu wane ne Ali ibn Abi Talib, cikin sifofin Ali da yake faɗa radiyallahu anhu, yake cewa kana yu'azzimu ahli ad-din, yana girmama masu addini, wa yuhibbul masakin, yana son talakawa. Ce yana girmama masu addini kuma yana son talakawa. Ka duba yanzu akasi, yanzu a san masu addini ba a san talaka.
Wallahi yan siyasa.
Haka nan ɗansa Al-Hasan, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ya zo wucewa, su miskinai suna zo suna cin abinci, suka yi mai tayi. Ka duba matsayinsa da gidan da ya fito, suka yi mai tayi ya zo zauna ci tare da su. Yana karanta faɗar Allah, innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son masu girman kai. Ma'ana ya ɗauka ƙin yadda da wannan tayi zai lissafa kansa da cikin masu girman kai, cewa ya fi ƙarfin ya ci abinci tare da su. Daga nan ma sai ya kira wasu ya musu gayyata ta musamman, ce su zo gidansa ma a ci abinci, kuma haka aka yi. Abdullahi ɗan Umar galibin yanayinsa ba cin abinci sai tare da masaki, ba cin abincinsa shi kaɗai, sai ya fito ya gayyaci mabukata an zauna an ci. Aka tambaye shi ya haka, ya ce la'alla ba'da ha'ula yakunu malikan yawm al-qiyamah. Waɗannan da nake ci tare da su, wataƙila a ranar gobe kiyama ɗayan su wani babban basarake ne. Saboda haka anan ana ganin shi haka, amma a lahira zai iya tashi ya zama babban mai sarauta. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan
wa mulkan kabira. Allah Allah.
Haka nan cikin magabata, Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir yakan sa kyawawan kayayyakinsa, amma sai je majalisar talakawa sai zauna a yi hira da shi. Yana daga cikin falalar talakawa, kamar yadda yake cikin sahihai, cewa su ne suka fi kowa yawa aljanna. Su suka fi kowa yawa aljanna. Hadisin Usama ibn Zaid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qumtu ala babil janna fa idha ammatu man dakhalaha al-masakin wal aghniya'u mahbusun, ay mahbusuna lil hisab. Yace na tsaya a ƙofa aljanna sai zanto mafi yawan waɗanda suke shiga duk miskinai ne, talakawa ne da suka ƙozu suka wahala a duniya, amma suka bi Allah.
Insha Allah. Eh? To kai kana ciki?
Yace saboda haka sai naga su ne suka fi yawa a lokacin da kuma mawadata da an dakatar da su.
Na'am. Allah.
Saboda sai an gama hisabi.
Wayo.
Shi wanda ya zo ba komai tare da shi. Ƙayau. Ce wuce, me za a tambaye ka?
A ni ma na guri mai laifi.
Wannan ko ya zo liki-liki da kayan dukiya. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu.
Allah.
Ina ka samu, ya ka kashe. To.
Right, ta lissafi.
To sai yake cewa wa qumtu ala babin nari. Waye yafi yawa anan?
An-nisa.
Eh? Eh? Mata. Fa qumtu ala babin nari fa idza ammat Man fiha nisa. Na tsaya ƙofar wuta kuma sai gashi mafi yawancin 'yan wuta mata ne. Allah ya sauke.
Allah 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 cin Abdullahi kamo ruwa. Abdullahi kamo ruwa.
Kamar da ya zo cikin Tahdhibul Kamal, tarjamar Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Tawus ibn Kaisan al-Yamani, ɗaya daga cikin almajiran makarantar Abdullahi dan Abbas, yake cewa ta rana na shigo, sai yana yawan zuwa hajji, kuma Yaman ne, amma duk shekara da shi yake hajji.
Ma mai sanyi.
Ce ina zuwa Hijir Ismail, da ke ce Hijir Ismail cikin Ka'aba.
Na'am.
Sai na hango Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, sai na ce wannan rajulun ne min ahli baitin tayyib, mutum ne da ya fito daga wato babban gida mai daraja, gidan annabta. Ya ce saboda haka sun je in ji wai me yake ya ce, ya gan shi yana sujjada, ra'aitu sajidan yaɗu. Ce zan je in ji me yake faɗa a sujjadarsa, me yake faɗa. Sai ya matsa kusa da shi, shine sai ya ji shi yana cewa: Allah المسكين مسكينك على عبيدك على عبيدك بفنائك، ومسكينك بفنائك، وفقيرك بفنائك، وسائلك بفنائك.
Allah Allah.
Yana buɗe addu'arsa cewa ya Allah, ga ɗan ƙanƙanin bawanka a gaban gidanka, ga miskininka a gaban gidanka, ga faƙirinka a gaban gidanka, ga mai roƙonka a gaban gidanka. Shi da Tawus yake cewa daga lokacin duk sanda na tashi addu'a sai na faɗi wannan. Ya ce ban taɓa roƙon Allah wani abu da ya dame ni ba da wannan addu'ar tashi sai Allah ya yi. Wato yadda yake nuna tsananin wato ƙasƙantar da kansa gaban Allah subhanahu wataala, da nuna tsananin shi ba kowa ba ne, shi miskini ne wanda yake cikin tsananin buƙatar Allah subhanahu wataala. Saboda wannan maskana ɗin da yake nunawa take taimakawa Ubangiji ya amshi addu'arsa. Akwai cikin baitocin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa: ana al-musaykinu fi ammati ahwali, ana al-faqiru ila rabbi as-samawati, ana adh-dhalumu li nafsi wa hiya zalimatun, wal khairu in ja'aha min indihi yati.
Na'am.
Yake cewa ya Allah, ni ne mai wato mai tsananin buƙata a cikin fi majmu'i halati, ana al-musaykinu fi majmu'i halati, ni ne mai tsananin buƙata a cikin dukkan wani hali da nake ciki, ni miskini ne, mai buƙata ne. Ana al-faqiru ila rabbi samawati, ni talaka ne fitik mai buƙata zuwa ga Rabb ubangijin sammai. Ana zalumu li nafsi wa hiya zalimatu, ni ne mai zaluntar kaina, wa hiya zalimatun, ita ma mai zalunta ta, zalunci kaina sannan zuciyata ma ta zalunce ni. Ce wal khair in ja'aha, wal khair in ja'aha min indihi yati, in wani alkhairi ya zo mini to daga Allah ne yake zuwa mini. Ashahid shine faɗarsa anal musaiki, yana tawassuli da wannan hala ta maskana, ta buƙata, ta tsananin buƙata a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka za mu ga cewa wato duk sanda mutum ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji, duk sanda ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji, to rashi a nan duniya ba komai ba ne in dai alaƙarsa da Ubangiji ta yi kyau. Nabi yana cewa rubba ash'atha aghbara madfu'in ala al-abwab law aqsama ala Allah la abara. Sautari ga mutum hargitsatsa haka da shi, yayi ƙura, Ya zo wuri ana ture shi, Amma da zai yi wa Allah rantsuwa cewa sai Allah ya yi kaza, Annabi ya ce sai Allah ya kuɓutar da shi.
Ya bishi bishi.
Da zai yi rantsuwa sai ya yi kaza, to sai Allah ya kuɓutar da shi. To kaga wannan ita ce daraja, shine matsayi. Ka samu matsayi a gurin Allah subhanahu wataala cikin kowane yanayi kake ciki. To shine ana Annabi ya roki hubbal masakin, cewa anta tuba alayya, kuma ka karɓi tubana, ka yafe min. Wannan kamar yadda Ibn Taymiyyah ke cewa ghayatul anbiya'i kullihim, abin da annabawa duka suke nema kenan, Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il ce tuba alaina laka anta tawwabur rahim, wa tuba alaina, ya Allah ka karɓi tubanmu. Nabi Adam haka shi ma ya roki Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansa, ya gafarta masa. Haka za mu ga duk annabawan Allah subhanahu wataala abin da suke fafatukar samu kenan, samu tuba, karɓar tuba daga Allah subhanahu wataala. Nabi yana neman gafarar Allah, yana tuba zuwa gare shi a kullum sau 70. Duk da yadda Allah subhanahu wataala ya karrama shi, ya ɗaukaka shi, ya fi masa komai na laifuffuka, amma wannan bai hana shi tuba ba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa taghfira li wa tarhamni, kai min gafara, kai min rahama. Da gafara da rahama su suke haɗa dukkan alkhairan duniya da lahira. Ka samu gafara, ka samu rahama daga Allah, to ka tattara dukkan wani alkhairi na duniya da na lahira. Domin abin da gafara take nufi satrun zab, ka yi laifi Allah ya sitirta maka, ya sitirta ka, ya rufe maka, ya tsare ka sharrin wannan zunubi, kada wannan sharrin wannan zunubi ya shafe ka a duniya. Ba za ta taɓa yiwuwa ba, kamar yadda wasu malamai suke cewa la tashtami'u al-maghfiratu ma'a al-uquba, ce an maka gafara kuma ai maka uquba, ba za su haɗu ba, ba za su haɗu ba.
La tajtami'u al-maghfiratu ma'a al-uquba.
Domin gafara shine a rufe zunubin ta yadda ba za ka haɗu da sharrin zunubin ba, ba za ka kunyata ba. Amma in har aka kama ka da laifin aka yi maka uquba, to babu kuma maganar gafara. Sabanin afuwa, bi khilaf al'afu, al'afu yana iya zuwa bayan uquba. Sau nawa za a ce an kama mutum da laifi an kulle shi, daga ba a ce an masa afuwa? Ai kaga sai da aka hora shi sannan afuwar ta biyo baya. Amma ita gafara ba za ta haɗu da uquba ba. Za ka sai in mutum ya samu gafara, to ya tsallake wata uquba. Rahama kuma shine shiga aljanna.
Allah shigar da mu.
Rahama ta ƙarshe ta ƙoli shine samun aljanna, ka shiga aljanna, ka haɗu da ni'imar da take cikin aljanna, ka samu ɗaukakar da take cikin aljanna, wata ita ce ƙololuwar rahama. Duk abin da yake cikin gidan aljanna na daga kayan ni'ima, na samun yardar Allah subhanahu wata'ala, na samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala, duk wannan yana daga rahamar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ita kanta aljannar rahama ce, kamar yadda ya tabbata a hadisi qudsi, Allah subhanahu wata'ala yana cewa yaqulu lil janna anti rahmati arhamu biki man asha'u min ibadi. Anti rahmati, Allah ya ce wa aljanna ki rahamata ce, nakan tausayawa, nakan jikan wanda na ga dama da ke daga cikin bayina. Saboda haka duk wani abu da yake cikin aljanna daga rahamar Allah ne subhanahu wataala. Ita kanta aljannar ai ba a samun ta sai da rahamarsa. Ba aikin mu ba ne zai kai mu aljanna kai tsaye, rahamar Allah ce. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yadkhula ahadun aljanna, lan yadkhula ahad, lan yudkhila ahadun aljanna amalahu, lan yudkhila ahadan aljannata lan yudkhila ahadan aljannata amalahu. Ba wani wanda aikin sa ne zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi wala ant, har kai, har da kai ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce wala ana, har ni ma, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai idan Allah ya rullube ni da rahamarsa. Saboda haka da rahamar Ubangiji ne za mu shiga aljanna, ba wai ƙoƙarinmu ba, ba iyawanmu ba. Mutum yana iya yin aiki tuƙuru, sannan kuma ya je Ubangiji subhanahu wataala ya kama shi da wani laifin da baya zato, baya tsanto, baya tsammani.
Shi yasa ake roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala rahama a koyaushe. Sannan Annabi ya ce wa idza aradta fi khalqika fitnatan fanajjini ilayka minha ghayra maftun. Ya Allah, idan ka nufi wasu daga cikin halittunka ko ka nufi halittarka da wata fitina, to ka tsirar da ni daga wannan fitinar, ghayra maftun, ba ina abin fitinuwa ba. Wato Allah subhanahu wata'ala, in ka nufi saukar da wata fitina wacce za ta shafi addini na, shafi mutunci na, ya Ubangiji, ka kuɓutar da ni, ka tsirar da ni, kada ya zanto na wayi gari cikin waɗanda suka fitinu. A nan bawa yana roƙon Allah kuɓuta daga fitina, fitina ta duniya lokacin da yake rayuwa a bayan ƙasa. Idan Allah ya ƙaddara faruwar wata fitina, to shi Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi. Wannan yana daga cikin addu'o'i masu muhimmanci ƙwarai da gaske ga kowane bawa. Ya roƙi Allah ya bar shi ya yi rayuwarsa salin alin ba tare da faɗawa cikin wata fitina da za ta tafiyar da addininsa ba, ta tafiyar masa da lahirarsa. Idan mutum ya roƙi Allah subhanahu wataala irin wannan addu'a, Allah ya kare shi daga fitina, to zai kare shi daga fitina ta mutane da ta shaidanu. Allah ya tsare masa addininsa, ya tsare shi daga dukkan wani abin da zai cutar masa da addininsa a duniya da lahira. Domin mafi munin fitina ta duniya ita ce fitina da ta shafi addini, za ta shafi addinin bawa. Faɗa cikin abin da ke kafirci ne, ya faɗa cikin abin da ke shirka ce, ko ya faɗa cikin abin da yake bid'a, ko ya faɗa cikin saɓan Allah. Duk wannan suna daga cikin fitnatul mahya. Fitnatul mahya, fitina ta rayuwa, ko fitina ta mutuwa wadda takan riski bawa tun lokacin da ya zo mutuwa, da lokacin da yake kabari, da zamansa a cikin kabari, fitinar da za ta riske shi irin wannan. To mutum ya roƙi Allah ya tsare shi daga irin waɗannan fitintunu, duk suna cikin wato roƙon Allah ya tsare shi daga wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni da a nemi tsarin Allah daga waɗannan abubuwa guda huɗu kamar da mun karanta a baya: a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabi al-qabr, wa a'udhu bika min fitnati al-mahya, wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Annabi yake roƙon Allah ya tsare shi daga waɗannan fitintunu a cikin sallolinsa duk sanda yake tahiya. Daga cikin fitintunu akwai fitinar Dajjal, ita ce fitinar za ta zo da ƙarshen duniya wadda za ta tafi da imanin da yawa daga cikin mutane. Mutum zai fita yana jin cewa shi ya kai a imani, amma in ya je inda Dajjal yake sai ka ga Dujal ya ribace shi ya kafarta. Shi yasa malamai suke cewa kullama qaruba az-zamanu ila as-sa'ati kanat al-fitnatu akthar. Sanda zamani wato alkiyama za ta ƙara kusantowa, to fitintunu kuma ƙaruwa suke. Muna gani dai yanzu yadda kullum sababbin fitintunu da suke fitowa wanda za su tafiyar da mutum imaninsa, tafiyar masa da addininsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gaya wa sahabbansa cewa su rigayi wato wasu fitintunu da ayyukansu. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan, yani fitanan ka qita'i al-layl al-muzlim, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sauri ku yi ayyuka, ku riga wasu fitintunu waɗanda za su zo ka qita'il laylil muzlim, kamar wani yanki na dare mai duhu. Mutum ya kai yamma yana mumini, kafin gari ya waye ya kafarta, ko ya wayi gari mumini kafin yamma ya kafarta.
Annabi ya ce yana sayar da addininsa da wani ɗan abu na duniya da bai taka kara ya karya ba. A yadda muke yanzu rayuwa kenan, kullum fitintunu waɗanda suke ƙara tafiyar da imanin mutane muke gani. Farkon fitina da ta faru a cikin wannan al'umma ce fitinar kashe Sayyidina Umar. Shine babul fitna. A kulle yake, Annabi ya ce tun sanda aka karya shi to shikenan. Ita ce fitinar da ta muju maujal bahr. Za ta riƙa toroko kamar igiyar ruwa. To daga lokacin da aka kashe Sayyidina Umar, lokacin kuma al'amuran musulmi suka riƙa shiga cikin wani hali, har aka zo lokacin da bid'o'i suka fara bayyana. Bid'atul khawarij, bid'atul rawafid, bid'atul qadar. Ɗan rafida masu bin addinin shi'a, masu bin addinin khawarijawa, masu bin addinin qadariyya, tun zamanin sahabbai suka fara bayyana da irin miyagun aƙidunsu, kuma al'amarin yake ta ƙara lalacewa, yake ta ƙara taɓarɓarewa. Suka haddasa zubar da jini mai yawa a cikin al'ummar musulmi. Rayuka da dama suka tafi, har da rayukan bayan Allah sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan fitina aka kashe Sayyidina Ali, aka kashe Sayyidina Usman gabaninsa, aka kashe Sayyidina Ali, aka ci gaba da kashe rayuka bayan wannan, duk a dalilin waɗannan fitintinu da suka kunnowa wato musulmi. Huzaifa yana daga cikin mutanen da sahabban da suka fi kowa tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fita. كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وأنا أسأله عن الشر وخاف. To mutane aka zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum tambayar sa ake game da alkhairi, amma ni tambayar sa nake game da sharri. Ita ce fitina. Dan gudun kada ta riske, wato idan ma har ta riske da ta san da ita, gane cewa wannan abu fitina ne guje shi, kada ta kutsa da shi ce. Kuma Allah da ikonsa ce, wato gabanin, wasu sun ce gabanin kashe sai na Usman da ‘yan kwanakin zai bayar su. Wasu sun ce bayan kashe sai na Usman da ‘yan kwanaki kaɗan zai bayar su. Saboda manyan manyan fitintunu da suka biyo bayan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da shi. Dan har koyaushe addu'a yake yi kada Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa irin wannan lokaci da zai riski irin wannan fitintunu. Akwai bayan Allah da suka riƙa roƙon Allah akan ya tsare sai na Umar, addu'a ya riƙa yi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi daga sharrin fitina. Lokacin da ya je hajji yake cewa Ubangiji, ya Ubangiji, qad raqqa azmi wa kabura sinni wa kathurat ra'iyati faqbidni ilayka ghayra maftun. Fita bayan garin Makka yayi, ya daga hannunsa sama, ya kwanta, ya daga hannunsa sama yake cewa Ubangiji, ƙashina yayi laushi, shekaruna sun tura, ga talakawa na sun yawaita, ma'ana yayi rauni, ga kuma ƙasar musulunci ƙara faɗaɗa take, kuma kowane yanki ya shigo ƙarƙashin daular musulmi to akwai haƙƙinsa a wuyan Umar. Ce ni kuma ga rauni ya same ni ya Allah, ga rauni, ga shekaru sun tura, ga kuma talakawa na suna ta ƙaruwa, ya Allah ka karɓi raina ba kada in faɗa fitina. Abin da yake ɗaukan kan fitina a ce ya kasa kula da haƙƙin talakawan da suke ƙarƙashinsa. Yana dawowa Madina ba wani lokaci mai yawa, bai fi wata 2 ko 3 ba, aka kashe shi, ya koma ga Allah. An ce Umar ibn Abdul Aziz shi ma haka ya irin wannan addu'a. Ya samu wani mutum mujabar da'awa, wani bawan Allah ne mai addu'ar sa ba, wato mai addu'ar sa mai zazzafa ce.
In yayi ta ba ta faɗuwa. Ya je ya same shi ya ce, ka roƙa min Allah, ni dai Allah ya karɓi raina daga wannan. Da ya tashi shi kuma wanda yake wannan bawan Allah sai ya musu su bi addu'a. Ce ni da Umar duk Allah ka tafi yadda mu. Duk suka mutu. To tunda har Umar ibn Abdul Aziz yana tsoro, shi ne zai zauna a duniyar to. Wannan shi ne mulkin a hannunsa yake, amma tsoro yake ji. To ni a wa zan zauna? Sai ya gudu. Da yawa akwai da yawa daga cikin magabata waɗanda aka neme su da alƙalanci, saboda tsoro suka ɓoye suka yi addu'a su mutu, suka mutu. Gudun kar su faɗa cikin fitina. Amma mu yanzu dan bala'i mu muke can ta ma. Mutum ma baya so ma shi ya zauna ba fitinar. Shi har so ma yake ina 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 fitina take. Akwai 'yan fitina. So ita ne neman ta suke ido rufe. Inda duk ake fitinar nan zaka gansu. Bayan Allah na ƙwarai guje mata suke, tsoronta suke. Tsoronta suke yi. To shine a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aradta fi khalqika fitnatan fanajjini ilayka minha, fanajjini ilayka, ka tserar da ni zuwa gare ka, shine karɓi raina. Ghaira maftun, ba ina cikin wanda zan fada cikin fitina ba. Sannan ya ce Allahumma wa as'aluka hubbak, ya Allah ina roƙonka sanka. San Allah wanda muka yi bayani akan cewa shine tushe, a kansa komai yake ginuwa, kuma san Allah ne yake sa ka kai kowane irin aikin da'a. San Allah ne yake sa ka bar dukkan wani laifi. In ka tuna abin da Allah yake so sai ka ji kana son sa. Saboda haka yana son bayan Allah, yana son annabawan Allah, yana son salihai, yana son ayyuka na ƙwarai, sai ka ji kana son wannan. Abin da Allah ya ce baya so, wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, kai ma sai ka ji baka so. To duk abin da zai zama maka motive a nan shine san Allah. Saboda haka aka ce shine al-asl. Ibn Taymiyyah yana da Kitabul Muhabba, risala ce ya rubuta fil mahabba, gaba ɗaya akan san Allah, akan soyayya, wanda ya gina ta akan san Allah, wanda ya sanya san Allah shine al-muharrik, shi ke motsa komai na ɗan adam. Al-mahabba ita gaba ɗaya ita ce al-muharrik. To san Allah kuma shi ke sa ka kai abin da yake mai kyau, shi zai sa ka kai kamar abin da yake mara kyau. Saboda ka yake roƙon Allah hubba, hubbak, ina Allah ka bani soyayyarka, wa hubba man yuhibbuk, da san wanda yake son ka. Yana daga cikin cikar soyayyar Allah ka so abin da Allah yake so. Wannan daga cikin soyayyar, cikar soyayya. Shi yasa har kullum muke cewa yana daga cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka so sunnarsa, ka so sahabbansa, ka so matansa. Annabi ba yana son matansa ba. To kaga zai kai da awar san Annabi amma baka son sahabbansa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa kake so, wa kafi so cikin mutane, ce Aisha. Aka ce wa minar rijal, da cikin maza ya ce Abuha, thumma man, thumma Umar. To ka duba kaga wani yana da awar san Annabi da Ahlul Bait amma baya san Aisha, baya san Abubakar, baya san Umar. Ta ina zai samu soyayyar manzon Allah? Ko kaɗan ba zai samu ba. Kana san Allah, ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana san Allah da annabinsa, ka so waɗanda Allah da annabinsa suke so. Kada ka ƙi su. Wannan shine alamar cewa soyayyar da kake ta gaskiya ce, ba ta ƙarya ba, ba soyayya irin jabu ba. Wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik, da san dukkan wani aikin da zai kusantar da ni zuwa ga sanka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto, inji Mu'adh, fa qala ta'allamuhunna wadrusuhunna fa innahunna haqq. Ku koyi waɗannan addu'o'i, ku koye su, sannan ku koyar da su, domin gaskiya ne, domin abubuwa ne tabbatattu. Saboda haka waɗannan suna daga cikin jawami'ul kalim Na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce jawami'ul adiyya, addu'o'i na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suka tattaro abubuwa da dama. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka ka sa mana san masakin, ka yafe mana laifuffukan mu, ka gafarta mana, ka ji kanmu. Wa idza aradta fi khalqika fitnatan fanajjina ilayka ghayra maftunin. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة.